Shugaban 'yan Hezbollah Hassan Nasrallah ko? 27 ga wannan watan, yau 30, yau kwana 3 kenan. To, musulmi wasu su ce sun tausaya, wasu su ce ba su tausaya ba. Amma abin da yake muttafaqun alaihi, mutanen Siriya da masoyansu ba za su taɓa tausayin abin da ya faru ba.
Na'am.
Sarki Zaki, wannan mutumi ya yi magana a daidai lokacin da aka kashe shugaban 'yan Shi'a a Sayyid Hassan, shugaban Hezbollah a Sayyid Hassan Nasrullah. Maimakon ya fito ya yi alhini, sai bai yi ba. Maimakon ya yi shuru da bakinsa, in ma ba zai alhini ba, sai bai yi ba. Sai ya fito ya fara masa ƙage da sharri kamar yadda aka ji. Ya yi ƙoƙarin nuna cewa wai musulmi suna ta cece kuce, suna cewa a tausaya mishi ko kar a tausaya mishi. Sai ya ce wai abin da yake muttafaqun alaihi, yayi da'awar ittifaki akan abin da ba wani ittifaki saboda ƙarya ne abin da zai faɗa. Ya ce shi ne mutanen Syria ahli sunna su ba za su yi murna ba. Me yasa ba za su yi murna ba? Wato mutanen ba za su yi baƙin ciki ba, su murna suke yi. Me yasa mutanen Syria su ba za su yi baƙin cikin shahadantar da Sayyid Hassan Nasrullah ba, su murna suke yi? Shine yanzu za mu ji a jawabinsa na biyu da bakinsa kafin mu bashi amsa.
Wanda duk suka sunna mutanen Siriya suka san abin da Hezbollah ta yi musu na kisan kiyashi da cin zarafi da faɗi. Wani ɗan Siriya da ke karanta jiya na cewa an yi wa matan da aka yi wa faɗi a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000 wanda aka yi wa faɗi. Ba magana wanda aka kashe, ba magana gidaje da aka ƙona, ba magana masallatai na sunna da aka ƙona. Waɗanda suka san abin da Hezbollah ta yi da umarnin Iran a Siriya, to yanzu raba alewa suke, ko baka isa ka ce ba su yi daidai ba.
Sarki Zaki.
Na shek.
Wannan mutumi ya yi magana akan cewa wai waɗanda suka san abin da Hezbollah suka yi a Syria na kashe-kashe, wai na fyaɗe, wai na ƙona gidaje da masallatai. Haka ya ce.
Na'am.
Me dalilinsa? Ya ce kamar yadda wani ya rubuta, ko wani ne ya rubuta hakan, sai zamo dalili da zai zo ya tara mutane sai ya gaya musu. Wai waɗanda suka san wannan su yanzu raba alewa suke yi, murna suke yi, wai saboda Hezbollah lokacin da suka shiga cikin ƙasar Syria abinda suka yi kenan. To da farko Sarki Zaki, wannan abin da ya faɗa ya saba ma hankali, ya saba ma waƙi'i. Waƙi'i shine reality. Shi yasa in ka lura Sarki Zaki, maudu'in da na sa shine a ƙoƙarinsa na canja tarihi. Wannan abun ya zama tarihi tunda ya riga ya wakana a baya a yaƙin da aka yi a Syria, tarihi ne. To shin abin da ya faru kenan? A'a, yana so ya canja abin da ya faru da abin da ya faɗa. Ko kunya baya ji. Sarki Zaki, misali ni yanzu da nake so in ce ma, lokacin da aka gayyaci 'yan ta'addan duniya Daga ko'ina suka je Siriya don su yaƙi shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad. Sun ƙirƙiro da wani aure da ake kiran shi da jihadun nikah. Ni yanzu da na faɗi wannan, kana da daman ka yi sacin jihadun nikah. Kana yin sacin za ka samu, za ka ji me ya faru. Wato abin da na faɗa ɗin akwai adilla wa sa'iƙiya a kai, ba kamar shi da yanzu ya faɗa wannan abin ya ce kamar yadda wani ya rubuta ba.